Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 12 wanda Aisha da Kalisa Haidar suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake muku fatan alkhairi. Bayan haka muna miƙa ɗimbin godiya da fatan alkhairi a gare ku sakamakon jajantawa da kuka dinga yi mana da addu'o'i. Muna godiya sosai da sosai da fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, amin summa amin. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Batul ta fito ta tarar da shi a falo yana zaune, yana riƙe da remote. Tsayawa ta yi ba tare da ta ce mai komai ba, ɗagowa ya dube ta. Ya ga ta tsaya mishi a kai, tsaki ya ja tare da miƙewa, ran shi yana faɗin shi kenan yarinyar nan ta gama raina ni, don ko gaishe ni ma ba ta yi ba, kuma duk amma ce ta jawo mini ba wata ba. A baya ta bi shi har suka isa inda motar take faki. Wata Infiniti ce brown mai tint ta ga ya nufa, ita ma shi ɗin ta nufa ta bi shi a baya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sai da ya buɗe tukunna ita ma ta buɗe ta shiga, sai da ta zauna tukunna ya kunna ya ja suka tafi. Suna cikin tafiya turaren shi ya yi mata yawa ta fara atishawa. Tunda ta fara bai juyo ya kalle ta ba sai da ta yi na uku. Juyowa ya dube ta ya ce mata, wannan wane irin abu ne? Ɗauke kan shi ya yi daga dubanta, yana juyawa ta sake jero guda biyu, rai a ɓace ya ce, ki ɗauki hankicif mana, wannan wane irin abu ne? Idan kika ɓata min kaya fa? Bata ko kalle shi ba ta sake jero guda biyu. Ƙwafa ya tare da kashe esin motar, ya san ko ba komai shi ne ya sa ya ba ta damar yin wannan atishawar. Yana kashewa kuwa suka ci gaba da tafiya. A gate ɗin asibitin da ke Lymph Camp ya yi hon, aka buɗe mishi ya shiga. Reception ya tsaya, sai da ya yi mata folda, ce mishi ta ina da folda a nan ai. Juyowa ya dube ta a yatsune ya ce, sai ki faɗa mana namba ai. Namba ta faɗa wa matar da ke tsaye a gun. A cikin kwamfuta ta binciko ta ce mata, Fatima Kashim Gani ko? Kai ta gyaɗa mata, matar ta ce, matar ta fito ta nuna musu inda har ofis ɗin da za su je, wani consultant farar fata ne a ciki, ko turancin kirki ma baya ji, don yadda ya amsa musu ba da turanci mai kyau ya amsa musu ba. Ƙarasawa suka yi ciki matar kuma ta koma kujera Abu Turab ya jawo ya zauna, ita kuwa Batul tsayawa ta yi ba ta zauna ba. Likitan ya dube ta ya ce, ya kamata ki samu waje ki zauna mana. Ya faɗa cikin turancin shi da babu daɗi, yana nuna mata kujera. Abu Turab ne ya juya ya dube ta, ya watsa mata harara. Ɗauke kanta ta yi ta jawo kujera ta zauna, tana zama ya juya ga Abu ya ce mishi, matarka ce ne? Ko kaɗan bai zaci tambayar ba, ya ji tambayar wani iri, ya ɗaga kanshi ya sake kallonta, ita kwa kanta a ƙasa kamar bata ji me ya ce ba. Samun kansa ya da gyaɗa masa kai. Kawai sai sannan ya miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya fara mishi bayanin abin da ya kawo su. Sai da ya gama mutumin ya ce musu, ai ba ta da lafiya, pneumonia ne yake son kama ta, ta guji duk wani abu mai sanyi, mai sanyi-sanyi. Sannan ya yi musu bayanin magungunan da ya kamata su karɓa. Miƙewa ya suka sake gaisawa da likitan, sannan suka fita suka yi hanyar famasi da ke asibitin. Da POS ya yi amfani ya biya duka kuɗin. Magana sannan ya biya kuɗin magana suka koma gida. A hanyar wayarsa ta fara ƙara, ya ɗauki wayar hankalinsa na kan tuƙin da yake, duba mai kiran nasa ya ga a Jidda ce take kiran shi. Tsaki ya mayar da wayar ya ajiye, ganin tana kira ne ya sa ya kuma jan wani tsakin, ya ɗaga tare da yin shiru. Daga can ɓangaren cikin siririyar murya ta ce, good morning Hubbina, baka tashi ba ne? A taƙaice ya ce, na tashi mana, ya kike? Cike da shagwaɓa ta ce, au ka tashi shine baka kira ni ba ko? Kamar ba zai ce komai ba can ya ce, kin ga driving nake fa yanzu, za mu yi magana anjima. Ta ɗan zaro ido cike da jin daɗin sunan da ya kira ta ta ce, driving kuma da sassafe angona, ina ka tafi? Ƙaguwan da ya yi ta ƙyale shi ne ya sa ya ce, na kai sista ta asibiti ne, ba ta da lafiya. Ɗan yatsuna fuska ta yi ta ce, wace sistan taka daga ciki? Kana nufin Farida?
Zai yi magana Batul ta fara tari tana covering ɗin bakinta da hannunta. Lokaci ɗaya ta ɗaura fuskarta a kan ƙafarta tana ci gaba da tarin ba ƙaƙƙautawa. Juyawa yana kallonta, ganin sosai take tarin ya sa ya gangara gefen titi ya tsaya. Ko kaɗan bai lura da lokacin da wayar na kara a kunnensa ba. Kuma a Jidda ba ta fasa cewa hello ɗin da take yi ba, jin ya yi shiru. Sosai Batul ke tarin har ƙoƙarin amai take. Bai san lokacin da ya ajiye wayarsa a hannunsa ba, ya ɗago ta yana kallon idonta da ya yi ja sosai. Har lokacin ta toshe bakinta da hannunta. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce mata sorry. Ta kau da kanta tana ƙoƙarin buɗe motar. Ya jawo ta ya ce, "Ina za ki?" Bakinta take nuna mishi. Hakan ya sa ya gane me za ta yi, ya buɗe lock ɗin motar ta fita. Ya zaga ya buɗe mata. Fitowa ta yi daga motar tana layi ta nufi wani kwata. Sai da ta ji aman ba zai zo ba kenan ta ji kanta yana sara mata sosai. Ta juyo tana riƙe da kanta da ke mugun sara mata. Tana shiga motar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga motar ya zauna daidai lokacin da wayarsa ke katsewa. Dubawa ya ga missed call ɗin Ajidda har guda uku. Ya ja tsaki zai ajiye sai ga kiran ya kuma shigowa. Ɗagawa ya ce, wane wulaƙanci ta ce, "Wane wulaƙanci ne wannan Aliyu? Ya kake min irin wannan? Yanzu ka kyauta min kenan? Don ka ga na damu da kai ne ko?" Cikin tsawa ya ce, "Me ya haka? Kar ki ɓata min rai mana da sassafen nan. Ba ki ji me na ce miki ba ne ko ke ba kiya jin magana? Ba ki ji tana tari ba ne?" Shiru ta, zuciyarta na tafarfasa, amma ganin ransa ya ɓaci ya sa ta marairaice murya ta ce, "To wace ƙanwar taka? Ba ka gaya min wace ce ba." A taƙaice ya ce mata Batul ce. Za mu yi magana anjima. Yana kaiwa ne ya katse wayar ya ajiye. Sannan ya tada motar tare da juyawa yana kallon Batul da ta jinginar da kanta a jikin kujera idonta a lumshe. Tsayawa ya yi ya zuba wa fuskarta da lumshashen idanu. Babu komai a fuskarta daga dogon hanci sai lashes ɗinta da suka kwanto a fuskarta da ƙaramin bakinta. Ya kai minti 2 yana kallon fuskarta, ya ma rasa me yake kallo a fuskar. Daga ƙarshe ya ɗan ja tsaki ya tada motar suka yi gida. Batul kam tunda ta kwantar da kanta bata ɗago ba. Fakin ya da suka isa gida ya kashe motar. Jin an tsaida mota ya sa ta buɗe idonta a hankali ta dubi side ɗin da yake. Maza ta yi ta ɗauke idonta don kallonta yake. Buɗe ƙofa ta yi za ta fita ya ce mata, "Wa zai ɗaukar miki maganin?" Bata kula shi ba ta dawo ta ɗauki ledan maganinta ta yi gaba abinta. Ɗakin Amma ta nufa a hankali ta tura ƙofar ɗakin ta sa kai. Babu kowa a ɗakin sai ƙamshi da ke ta tasowa a kowane angle na cikin ɗakin. Shiga ya yi ya zauna a kan gado tare da jinginar Shiga ta yi ta zauna a kan gado tare da jinginar da kanta a jikin gado ta lumshe idonta. Numfashi take saukewa kamar wacce ta yi wani babban aiki. Buɗe ƙofar ɗakin ya yi shi ma ya shigo. Babu kowa sai Batul a jingine a gado. Ƙirjinta na ta buga mata. A zuciyan shi ya ce, "Wannan dama kana ganin ta ka ga raguwa kamar wacce ta ɗauko gaba ɗaya garin Abuja ta taho da shi." Taɓe baki ya ja ƙofar ya rufe. Falon sama ya tsaya zai kira Sadiq ya tambaye shi inda Amma take. Yana ciro wayan ya hango Amma ita ɗaya daga cikin masu aikin gidan ɗauke da babban tire suna hawowa sama. Sai da suka taho tukuna ya ƙarasa wajen ya ce, "Amma mun dawo." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Me suka duba suka ce ya same ta?" Ta faɗa tare da tura ƙofar ɗakin. Sam shi baya jin daɗin yadda Amma ke yi mishi a kan wannan yarinyar. Binta ya shi ma jiki a sanye ya shiga ɗakin. Tire ɗin hannunta yarinyar ta ajiye ta juya ta fita. Sai da ta fita tukunna ya zauna a ɗan nesa da Amma ya ce, "Pneumonia ce suka ce yana son ya kama ta. Sun ce ta guji duk wani abu mai sanyi sai ta rage yawan wasa da ruwa da shan abun sanyi." Katse shi ta yi da cewa, "Wane irin ta rage wasa da ruwa? Ai dama ba yi take ba, kuma da ƙyar aka samu ta rabu da wannan abun tun tana ƙarama.
Tun tana ƙarama yake wahalar da ita, sai da aka samu yarinya ta huta za ka sa ya dawo mata. Ai da baka sa ta ta shiga ruwan ba da babu abin da zai same ta. A hankali ya ce, amma na ce ki yi haƙuri fa, ba zai sake faruwa ba insha Allahu, ki yi haƙuri. Tana kwance bata buɗe ido ba tana jiyo duk abin da yake faɗa. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta yi don ta ji daɗin yadda yake yi wa Amma. Ashe akwai waɗanda yake jin maganarsu kenan. Ai dama aikin kenan. Da ka yi abu ka fara bani haƙuri. Ƙarfe nawa za ku je gaisuwan iyayen? Sakin murmushi ya yi ya ɗan gano cewa ta haƙura tun da ta fara yi mai wani zancen. Allah ya kai mu. Ya ce bayan azahar za mu je, sai dare kuma a je a ɗauko ta. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu ta ce. Sa'an ta Amna ne za su je su ɗauko ta ai. Ba sai kun shiga gidan naka ba ai tunda kwana 4 kawai za ku yi ku wuce. Ta yi zamanta kawai a nan side ɗinka kar a je a ɓata mata gida. Duk ranar da kuka tashi dawowa gidanku ya zama na sabo kenan. Ya ce hakan ya yi ai amma ina so in ci abinci. Ya faɗa mata kamar wani ƙaramin yaro. Tire ɗin ta nuna mishi ta ce dama Batul na sa a kawo wa abinci amma yana da yawa za ka iya ci a ciki. Amma ce ta miƙe ta isa inda Batul take ta tashe ta ta ci abinci. Har kan gadon ta bi ta da abincin, ta amsa kasa cin abincin ta hankalinta sam ya ƙi kwanciya. Shi kuwa ko kallon inda take ma bai yi ba sai abincinsa kawai yake ci suna hira da Amma. A hankali ta ɗan tsakuri abincin da ta ce ta ƙoshi. Miƙewa ya yi wa Amma sallama a kan zai je su shirya su je gidansu a Jiddi. Wayar hannunta ta ƙura wa ido zuciyarta na bugawa da ƙarfi ga wani mugun ɓacin rai da ya dabaibaye ta. Gumi yana tsatstsafo mata. Me yasa take jin faɗuwar gaba ne duk lokacin da ta ji sunan Batul ko ta ganta? Yanzu a kan yarinyar nan Aliyu ya katse min waya har da yi min tsawa. Dan shi ta ji a hannunta, tana kaiwa fuskarta ta ga ai hawaye ne. Rai a ɓace ta miƙe ba tare da ta san me za ta yi ba. Ɗakin mom ta nufa hawayen na ci gaba da hawayen na bin wani. Mata ne sun kai su takwas a cikin ɗakin, wasu a kwance wasu kuma suna cin abinci wasu suna hira. Ba sallama ta shiga ɗakin, ta faɗa jikin mom ɗinta tana kuka. Kuka ta saka kamar wacce aka daka. A firgice mom ɗin ta ɗago ta, tana ta kallon jikinta, ta ga ko da akwai abin da ya same ta. Ta ga jikinta lafiya ƙalau yake ta tambaye ta me ya faru haka? Me ya same ki? Ko Aliyun ne wani abu ya same shi? Kasa magana ta yi sai ci gaba da kukanta kawai take. Yaya Zee da ke gefenta ta ja tsaki ta ce, waye kuma in ba shi ba, ai ɗan wulaƙancin nan ne ko baka tambaya ba ka sani. Tambayar ta kowa ya shiga yi amma ta kasa ba su amsa. Sai da ta gaji don kanta mom ta riƙe. Mom na riƙe da ita ta ɗago ta ce, Mom ke kika ce idan muka yi aure zai so ni fiye da ko da yaushe. Bata ko ƙarasa ba mom ɗin ta tare ta da cewa to me ya faru yanzu? Cikin kuka ta ce, Mom katse min waya ya har da min tsawa. Wai akan ya kai ƙanwarsa asibiti kuma fa ba ƙanwar shi ba ce. Ni ba na son yarinyar nan ko kaɗan. Duk ran da na ganta sai zuciyata ya riƙa faɗuwa har gumi nake yi. Ko a wajen dinner kuna ganin yadda ya rikice wai don kawai ta ji ciwo. Mom na tsane ta ba kaɗan ba. Sai da ta gama tukunna mom ta miƙar da ita ta ce mata, me na yin kukan to? Ba wannan baƙar yarinyar ba ce dai? 'Yar gidan Maryam, me zai yi da ita? Yana da farar mata kamar ki, ai na san ma ba kula ta zai ba. Ko kuma kin taɓa ganin wanda aka yi wa kishiya duk zuri'armu? Ai mu mun fi ƙarfin a yi mana kishiya. Duk jarabar mutum sai dai ya rabu da mu rabuwar da sai ya ɗanɗana kuɗarsa, amma ba dai ya ce zai zo ya shigo mana da wata ba muna ciki. Kuma ke ɗin nan da kike gani auren mutuka raba kika yi ke da Aliyu, babu wani zancen kishiya, ki share hawayenki, babu abin da zai faru da ke. Yazi ce ta turo baki ta ce, amma ni fa yaron nan sam bai kwanta min ba, ya riƙa wani huhura hanci yana kallon mutane ɗaya-ɗaya, ni mugun haushinsa ma nake ji. Juyowa a Jidda ta cikin rashin kunya ta ce, ai ni dama ban ce mijina ya burge ki ba. Kin je kin kaso aurenki kin kasa zama a ɗakin mijinki shine za ki dame ni ni da mijina bai burge ki ba. To ni a haka nake son shi kuma babu ruwanki da shi. A fusace Yazid.
A fusace Yaya Zee ta miƙe, ta yo kan Ajidda kamar za ta dake ta tana faɗin, da wa kike? Maimaita abin da kika faɗa yanzu ki ga yadda zan yi miki, sai na koya miki hankali. Mom ce ta tare ta ta ce, me kuke yi hakan wai, ku da za ku haɗu ku rufa junanku asiri, sai kuma ku kama faɗa, ke Zainab babu ruwanki da mijinta, ke kuma Ajidda babu ruwanki da ita. Ta ja tsaki kawai. Zainabu ce da ke gefe ita ce ta taso ta ɗago Ajidda ta ce, ke yanzu kukan me kike yi haka? A kan dan ya ɗauki yarinya ya kai ta asibiti ko ko a kan ta ji ciwo ne ya taimaka mata kike kuka? Share hawayenta ta ce, Zainabu to ran da na fara ganin yarinyar nan kawai na ji ba na son ta. Gashi maman shi sai da yi ta haɗa shi da ita. Haka ranar graduation ɗinsu ta ce wai su su biyu za a tsaya a yi musu hoto ni kuma ban da ni. Wallahi da na gansu tare sai da zuciyata ya kusa harbawa ga wani gumi da nake yi kamar na yi wa sarki ƙarya. Duk sanyin da ake yi ba ki duba ki ga. Ko jiya da za mu je dinner da ita ya zo wai babu motoci a gidan sun ƙare duk yawan motocin gidansa amma sai da aka haɗo shi da ita. Haka ma da aka tashi za a tafiya ta yawonta sai da aka yi ta neman ta ba a ganta ba duk sun bi sun ɗaga a kansu hankali. Ni wallahi sam ba na son ta. Sai da ta yi shiru Zainabu ta ce, to me alaƙar shi da ita? Ni ban sani ba ta ce, kullum ce min yake yi wai cousin ɗin shi ce. Ni ban san ta ina ta zama cousin ɗin shi ba. Ko a wajen fatin mu ma haka na gansu tare kawai dai ya daina ma shiga harkata a kanta. Mom ta ce, ai ba wani alaƙa na jini ba ne a tsakaninsu, abota ce kawai a tsakaninsu iyayensu tun suna yara. Kai Zainaba ta girgiza ta ce, to ita ma matar tasa me take son ita ma kenan matarsa ce take son haɗa shi da ita kullum, ko tana son shi ne ya aure ta. Ɗagowa ta ta dubi Zainaba da idonta suka rine ta ce, babu wani mai zai yi da ita, kawai dai ita ce take shishshige mishi. Kamar ita ta haife shi, dole ya yi abin da take so, kuma ni ba ta taɓa nuna min ba ta so na ba. To ki kwantar da hankalinki kawai, babu abin da zai samu aurenki in dai muna raye, ku da za ku bar ƙasar nan ma gaba ɗaya, ki kwantar da hankalinki kin ji? Kai ta gyaɗa mata kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka suka ci gaba da hira babu namijin da ya isa ya yi musu kishiya ko da wasa, da yadda za a yi duk wanda ma za a yi sai dai a yi amma su ba za a taɓa haɗa su da wata ba. Convoy ɗin motoci ne su shida abokanan shi ne bayan sallar azahar har gidan su Ajidde. Daga waje suka tsaya ya kira wayanta shi ya ma manta da ɗazu abin ya ɓata mata rai. A daƙile ta amsa wayar har yanzu ranta a ɓace yake. Ce mata yayi, ki faɗa su mun zo mu gaida su a yi mana iso za mu shigo yanzu. Tsaki ta ja ta ce me to sai ka kira ni ne? Ai gidan ba baƙonka ba ne. Cire wayar yayi daga kunnen shi ya duba ya tabbatar da wacce yake magana. Mayarwa ya ƙara wayar a kunnen shi ya ce, Ajidda kin san da wa kike maganan nan kuwa? Ta ce na sani mana wanda ya daka min tsawa ɗazu ya katse min waya akan wata Batul. Ji ta yi an warce wayar daga bayanta an yi sallama cikin nutsuwa. Zainabu ce ta amshe wayar ta ce mishi, Aliyu har kun iso ne? Bai nuna mata kamar sun yi komai da Ajidda ba ya ce eh mun iso muna bakin gate. Ta ce to bari a zo a shigo da ku. Ƙwafa ya yi bayan sun gama waya. A ran shi yana cewa zan yi maganin ki ne, bakinki ba zai sake min tsaki ba. Shi ba don Amma ta yi masa magana ba da ba ma abin da zai sa ya kawo shi ba zai zo ba wani gaisuwar iyaye da zai zo. Don ya gaji da bikin nan ma gaba ɗaya. Bayan 'yan mintuna aka zo aka yi musu jagora a guest room ɗin aka sauke su. Duk matan suna falo lokacin cikin girmamawa suka gaggaishe su. Ana gama gaggaisawa suka sa aka shigo musu da akwatuna dozin guda 12 suka ajiye musu bandir ɗin dubu ɗai-ɗai sabbi guda biyar sannan suka yi musu sallama suka tafi akan anjima za su zo ɗaukan amarya. Daga nan suka yi hanyar gidan su Abu Turab ɗin. Kai tsaye side ɗin Amma ya yi da su har sama. Batul na kwance a falon sama tana kallon ETV. Ba zata kawai ta ji sallama, gashinta a buɗe da hanzari ta miƙe daga kan kujerar kamin ta tashi ta rufe kanta har sun shigo. Idon shi ne ya faɗa a kanta, ido huɗu suka yi. Lumshe shi ya yi kamar mai jin bacci tare da ƙalla mata harara. Juyawa ta za ta koma ta bar Ta bar falon. Masa ya tare ta. "Haba kyakkyawa ta, ina za ki? Sai ki yi ta wani ɓuya, ina ta neman ki, ina kika shiga ne haka?" A taƙaice ta ce mishi, "Ina nan mana, kai ne baka gan ni ba." Ta ci gaba da tafiya, Masa na biye da ita. Waje Abu Turab ya ba sauran abokanan nashi suka zauna, shi kuma ya je ya cewa amma ga su nan sun iso su gaida su. A bakin ƙofar ɗakin ya tarar da Masa ya juya zai dawo. Bai kula shi ba, ya ɓulle ta ɗakin ya shige. A gaban madubi ya tarar da ita, cikin dakewa ya ce, "Ki daina zama wa mutane a gida kai a buɗe, kina kira musu aljanu fa kenan. Kullum za a ganki kai babu ɗan kwali kenan." Idanunta ta ɗan juya, ta san masifa ce kawai yake ji da ita. Ta ƙi kula shi. Ai kuwa juya idanun da ta yi ya sa shi fusgo ta har kusa ta faɗa jikin shi tukunna. Ta yi maintaining ɗin balance ɗinta ta tsaya. Duk da haka tana jiyo numfashinsa a fuskanta. Cikin tsawa ya ce mata, "Ni kike juya idanu kenan ko? Ni kike harara?" Yana tambayar ta fuskarsa a ɗaure. Tsoro ne ya sa ta kasa amsa mishi. Kiciniyar ƙwace kanta ta fara yi daga riƙon da ya yi mata, idonta ta ya ciko da hawaye. Janyo ta ya jikin shi ta faɗa kan ƙirjin shi. Shiru ta yi a jikin shi tana jiyo bugun zuciyar shi. Sun kai kusan minti 2 a haka babu wanda ya motsa, daga ƙarshe ta samu ta ƙwace kanta da gudu ta shige toilet ta rufe. Binta ya da ido ya kai minti 3 a tsaye, daga baya ya juya ya kwafa ya fice daga ɗakin. A falo ya tarar da su Yaya Mero, Anty Amma da Anty Amna da sauran aunties ɗin a ɗakin a zaune suna gaggaisawa. Bayan sun gama gaisawa ne suka yi musu sallama suka tafi. Su Amma suka yi musu fatan komawa gidajensu lafiya, suka haɗa musu guzuri da yawa suka ba su. Da daddare aka je ɗauko amarya, kuka sosai ta yi kamin su fito kamar ba ita ke ɗaukin a yi auren ba. Sosai babanta ya zaunar da ita ya yi mata faɗa da wa'azi da nasiha sannan suka tafi. A side ɗin Amma aka sauke ta, ita da 'yan uwanta. Bayan su Amma sun gama musu fatan alkhairi suka ce a kai ta side ɗin Abu Turab. Can dare wajen ƙarfe 10 ya raka abokanan shi ya shigo ya tarar da Batul da Affan zaune sun rako shi. Ya zo ya yi musu sallama da ya je gida wajen anti ta ce mishi ai tana gidan su Farida. Shi ma faɗa anti ta yi mishi akan in ya je sukul ya yi abin da kai shi, ya mai da hankali ya kula da ibadun shi don gobe zai wuce shi ma ƙasar waje. Sun sha kuka sosai. Suka runguma juna, ta ce za ta koma ciki don ba za ta iya ganin tafiyar shi ba. Farida ta je ta ɗauko mishi wani abu. Abu Turab ne ya shigo, ganin suna tare ya bi su da harara. Komawa ya daga ciki za ta wuce ta korido ta ji an fusgo ta baki a buɗe za ta saka ihu, ya toshe mata baki da ɗaya hannun nashi. Jikin da a sake yake dan ba ta da ƙarfin yin kokawa da shi. Dab da ita yake, numfashin shi na bugun fuskarta, idonta da ya cika da hawaye ya yi ja. Lumshe ido ya ba tare da ya buɗe ya ga hawayen da yake ta zubo mata ba. Jikin shi ne ya ji sanyi bayan baya son ganin hawayen mace ko kaɗan. Sassauta riƙon da ya yi mata ya ce, "Waye wannan da ya biyo ki har cikin gida kuke rungume da juna?" Kasa yi mishi magana ta yi, ta san in ta buɗe bakinta to kuka ne zai biyo baya. Janyo ta ya sake yi ya ce, "Ba tambayar ki nake ba, waye shi na ce?" A hankali ta buɗe baki za ta yi mishi magana ta kasa. Sulalewa ta yi ta ƙasa ta shiga rusa kuka. Binta ya kamo ta jikin shi. "Me aka yi miki da kike ta yin kuka yanzu? Salon ki kuma haɗa ni da Amma ko?" Ya faɗa tare da ɗago ta yana hararta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Affan ne, zai yi tafiya ne." Kallonta ya sannan ya ce, "Waye shi na ce?" A hankali ta ce, "My best friend ɗina ne kuma cousin ɗina." Dubanta ya sake yi sannan ya sake ta daga riƙon da ya yi mata ya ce, ta ruga ciki a guje tana share hawaye. Kusan kwana suka yi ita da Farida suna jin tafiyar Affan saboda ko kaɗan dukansu ba su so ba. Kamar an ce musu ne ba zai dawo ba. Ana gobe Abu Turab da matar shi za su tafi, Batul ta koma gida don Amma ta ce sai ta warke za ta tafi. Ko sau ɗaya ba su taɓa magana da Batul ba. In ta shigo wajen Amma iyakanta ta bi Batul da harara kawai. Ita kan Batul ɗauke idonta take yi ta ce kya ji da shi. Ranar da ta koma gidan anti take faɗa mata Baba ya samo mata admission a wata makaranta, ta yi haƙuri don London University.
Ta yi haƙuri da wannan London University of Economics ɗin da take son zuwa, kuma ba a faɗa mata dalili ba. Ranta ne bai so ba, amma ta yi addu'an Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. A ranar da daddare ya zo ya yi wa su anti sallama shi da matar shi. Sai da suka fara zuwa gidan su a Jidda tukunna suka yi gidan su Masa. Haka suka yi ta yawo. Wajen 11 suka je gidan su Batul. Tana kwance a falo ita kaɗai tana kallo, ta ji bell na ringing. Da mamakin waye mai buga ƙofa ta fito, wai har ta tashi ta je ta buɗe. Manyan idanun shi ne na masu kama da mai jin bacci ya watso mata. Da sauri ta ɗauke nata idon da wani iri take jin ganin idon shi. Matsawa ta ba su hanya suka shiga ciki. A Jidda bata san ma nan ba ne gidan su Batul ɗin, sai da ta ga Abu Turab ɗin ya matsa ta hango Batul. Tsaki ta ja ita ma ta shigo. Hanya sama ta yi za ta hau, ta ji ya biyo ta a baya. Sai da ta hau sama yana biye da ita tukunna ta tsaya. A dake ce mata, "Anti fa, ina son na ganta." Bata ce komai ba ta yi hanyar ɗakin anti. Tafiya a hankali a hankali yake kallo daga baya har ta shige ɗakin. Ya sauko ƙasa. Ɗakinta ta wuce bayan ta gaya wa anti ta sauka. Samun kanta ta yi da tsayuwa a bakin windo tana jiran ta ga tafiyansu. Ta daɗe sosai tukunna ta ga sun fito, sai da ta ga tafiyan nasu tukunna ta faɗa kan gadonta. Ba ta murna kuma ba ta farin ciki, ta rasa ma me ke damunta. Washegari ƙarfe 9 jirginsu ya ɗaga zuwa suka tafi UK. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da yadda za ta kaya tsakanin su a Jidde da kuma Abu Turab. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake muku fatan alkhairi. Bisalam.